Inda rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙara matsa ƙaimi wajen hukunta bara gurbi daga cikin jami'anta, har ma ta sallami 'yan sanda kusan 30 daga aiki a cikin 'yan sandan da ta hukunta ya zuwa yanzu kenan. Hakan da ya biyo bayan ƙara inganta sashen karɓar ƙorafe-ƙorafe na jama'a game da 'yan sanda, wato Police Complaint Response Unit, da rundunar ta yi tare kuma da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya. CSP Almustapha Sani shine jami'i mai kula da sashen na karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a a hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Aƙalla mun samu ƙorafe-ƙorafe na jama'a 15,000, kuma a cikin wannan 15,000 ɗin mun tabbatar da cewa an ba wa mutane haƙƙinsu wanda aka tabbatar da 'yan sanda sun musguna musu ƙorafe-ƙorafe 11,500, kuma 'yan sanda guda 250 dukkaninsu an hukunta su, wanda a cikin hukuncin hadda 'yan sanda kusan 30 da aka sallama daga aiki.
To amma waɗanne hanyoyi waɗannan mutane da suka kawo ƙorafe-ƙorafe suka bi don aiwatar da hakan?
Mutane suna shakkar su zo fuska da fuska. Saboda haka ita wannan ɓangaren sai ya canja salo na yadda mutum yana cikin ɗakinsa ko kuma mutum yana wajen da abin ya faru zai iya kawo wannan ƙorafin nasa. Yadda mutum ba sai ya yi fuska da fuska da hukumar 'yan sanda ba. Mutane suna iya kawo ƙorafinsu ta lambar waya kamar 08057000051, ko kuma mutum ya sa 000052. Ta kuma hanyar saƙo shi kuma 08057000053. Ta wajen kuma WhatsApp 08057000055, sai kuma mutum ya sa 3. Kuma muna da Facebook wanda ake cewa @PoliceNGCRU, ko kuma Twitter wato X shine @PoliceNG_ sai mutum ya rubuta CRU. Ta Instagram kuma @PoliceNG sai kuma underscore sai mutum ya rubuta CRU.
To amma mutum ya iya aiko da saƙon ko ya kira ba a ɗauka ba ko bai ji wata amsa ba.
A'a, wannan ɓangare da aka buɗe shi yana aiki ne awa 24. Kuma da a samu sauƙi muna da ma'aikata wanda suke jin yarurruka na Najeriya, ba dole mutum da Turanci zai ba. Idan kana jin Hausa, muna da ma'aikaci wanda yake jin Hausa. Idan mutum yana jin Yarabanci ne ko kuma Ibo, muna da ma'aikata wanda su suke jin wannan. Kuma wannan ɓangaren yana kai rahotonsa ne kai tsaye zuwa ofishin sadarwa, wanda shi kuma kai tsaye zai magana da Speta Janar na 'yan sanda. Duk wani ɗan sanda, da ƙaramin ɗan sanda da babban ɗan sanda, ko a caji office na ɗan sanda ko a kan hanya ko kuma wata ma'amala da ɗan sanda ya cuci mutum ko kuma ɗan sanda ya danne masa haƙƙinsa na ɗan adam, duk mutum zai iya kawo wannan ƙorafe-ƙorafe a cikin wannan ɓangare.
To amma ya kuke ƙoƙarin kaucewa wani yanayi da wani zai iya bugo waya ya ma ɗan sanda ƙage ko sharri ko wani abu da wanda ba haka abin yake ba?
Komai muna bincikawa, daki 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 muke bincikawa. Idan kuma muka yi bincikenmu a gano cewa mutum korafinsa na ƙarya ne, doka ba za ta bar mutum ba. Don haka ne ma muke kira da jama'a korafin da za su kawo su tabbatar gaskiya ne. Su kuma 'yan sandanmu muna ja musu kunne, muna yi musu horo na tabbatar da cewa su bi ka'idar aikinsu. Domin zafin laifin da mutum ya yi yana sa a rage wa mutum mukami, a kore shi ko kuma a yi masa wani hukunci da kundin 'yan sanda ya tanada.
CSP Almustapha Sani kenan, jami'i mai kula da sashen karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a a hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya.